Mutum zai shiga gida, yarsa tana zance, ya ce in kin gama ki rufe ƙofa. Amma tsohon da, dattijan da, ƴaƴansa 40 50 ɗin nan ba zai yi bacci ba sai ya tabbatar kowa ya shigo gida. Kuma in asuba ta shi zai biya tashe su, kuma sai ya tabbatar kowa ya ci. In aka sa kwanan abinci wani bai zo ya ɗauka ba a ranar, sai an tuhume shi, ina ka je ka ci abinci baka ci a gida ba? Amma yanzu Allah Allah kake ma ya je ya ci a wani waje, ba ruwanka, ko ya ci ko kai ya ci, halal zai ci, haram zai ci, ba ruwanka kai. Tun dai da bai ci naka ba, ya ci na kowa. A hakan idan da ɗansu zai kuskure ya je wani laifi, su za su fara kama shi su kai wa hukuma shi dan ta ladabtar musu da shi. Amma a yau ɗanka zai aikata laifi ya shigo gida ya ɓuya, sai a turo mata sai su zo su yi kwabarin su hana 'yan sanda su shiga su ɗauke shi, ai gidan mata ne. Ko da laifin da ya fi kashe wani yayi, to dan me kuma ba zai dawo ya kashe ka ba? Wa'yancan da ya kashe ba mutane ba ne, ba su da haƙƙin jini? Idan ka hana hukuma ta yi aiki akan ɗanka, to shi Allah baka fi ƙarfinsa ba. Sai Allah ya sa ya wasa wukar sai ya kashe ka, ya ɗaukar wa wa'yancan fansar da ka hana a ɗaukan musu. Ubangiji madaukakin sarki baya zalunci, inna rabbaka labil mirsad. To sannan yana daga cikin damuwoyin mu a yau, sau da dama ina faɗar wannan ina nanatawa, iyaye ba su damu da su yi wa 'ya'yansu addu'a ba. In dai kaga uba yana cewa ai wa 'ya'yana addu'a, sun fara shaye-shaye, sun fara ɗauko masa magana, wannan kuskure ne. Ɗa tun ba a haife shi ba ake fara yi masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya guda biyu sun samu tsari, tsarin da duk duniya ba wani ɗan da ya taɓa samun irin wannan tsarin nasu, Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam. Duk wani ɗa da ka sani a duniya idan za a haife shi, shedan yana zuwa wajen da uwar take naƙuda. Da ya fito duniya sai shedan ya shafe shi, shine sai ka ji yaro ya tallara ihu. Manzo Allah ya ce wannan kukan da kuka ga jarirai suna yi lokacin haihuwa, shedan ne yake dukan su, rikidatun minash shaitan. To amma ƴaƴa biyu ne da za a haife su sai Allah ya hana shedan ya zo wajen haihuwarsu, ya turo mala'ika ya kore shi. Manzo Allah ya ce kun san me yasa? Yace addu'ar kakacce, tun tana da ciki take addu'a, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Ya Allah ka tsare mun wannan ƴatawa da duk zuri'ar da za ta haifa daga sharrin shaitan. Da haka manzo Allah ya ce Allah ya karɓa.
Dukkaninmu masu kiwo ne, kuma duka Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Kuma duk wanda yake son ya nasara a cikin wannan gagarumin aiki da ya sa na samun ɗa na gari, to kamar yadda na faɗa, yana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko, ya ɗaga hannu ya addu'a, musamman lokacin da Allah ta'ala yake cewa ina masu roƙo in ba su, ina masu neman gafara in musu, ina masu buƙata in biya musu. Allahumma rabbi ni wa rabbi auladi. Allah kai mun tarbiya ka wa iyalai na tarbiya. Allah kai mun tarbiya kai wa iyalai na tarbiya. Domin hakikanin mai yin tarbiya shine Allah, shine rabbil alamin, shine rabbin nas, shi yake tarbiyar mutane, shi yake renan su. To dole sai mun nemi taimakon Allah ya shigo ta hanyar addu'a, tunda annabawa da suka fi kowa damammakin yin tarbiyya, amma yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah kuma ka sa zuriyata ma haka. Rabbi ja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Allah ka sanya mu zama masu miƙa wuya a gare ka, haka a zuriyata ma ka sa su miƙa wuya gare ka. To kaga ashe wannan ya nuna mana addu'a tana cikin abu. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ka bani zuriya tayyiba, tsaftatacciya, tsarkakakkiya, mai tarbiyya, mai amfani. Sannan na biyu, iyaye su zama su ma nagartattu, domin kaga can da Allah ta'ala ya tura Khadir da Annabi Musa su je su tayar da katangar wasu marayu, sai ya ce wa kana abuhuma saliha, babansu nagartacce ne. Nagartar baban ce ta biyo yaran. An ce cikin tabi'ai akwai wanda yake tashi ta sallah da daddare, sai dan sai tambaye shi, baba na ga kana yawaita sallah. Sai ta ina yin sallan nan ne don kai ma ta bi ka, wato aikin kirkin da nake so nake kai ma ishafe ka, saboda huwa tawalla salihin, Allah shi yake jibintar na ƙwarai. To ina son wannan nagartar ta shafe ka. Kaga wasu kan yi sadaka, wasu yi kyauta, wasu yi alheri, wasu yawaita salati, wasu istighfari, wasu hailala, domin wannan abin yayi naso ya tafi cikin zuriyarsu. Sannan duk abin da zaka hana yaro kada kai ma kai. Yanzu wasu da yawa zaka ga cewa su ba sa son su gyaru, amma suna son yayansu su gyaru. To sai a yi ta wasan kura, su yaran na fita sai su shiga har sharholiyarsu, yara na dawa sai a maza a kakkashe a ɓoye.
Wato su suna yin abin da ba sa son 'ya'yansu su gani, kuma suna yin abin da ba sa son 'ya'yansu su koya.
Da yawa daga cikin iyaye, da yawa daga cikin iyaye, ko faɗa da nasiha da jan hankali ma yaro ana mishi ne kawai in yayi laifi. Inda uban zai zauna da yaron bai yi komai ba, to bayi da lokacin da zai ce bari ya kira yaron ya zauna ya gaya mishi waɗansu abubuwa na rayuwa. In ka ga ya kira shi zai gaya mishi wani abu, to wataƙila yaron ya yi laifi ne. Daga nan ake samun tangarɗa ta farko. Yaro tun yana shan mama, tun yana shan mama yake fara tsinkayar abin da rayuwa take ciki. Tun yana shan mama yake fara tsinkayar abin da rayuwa take ciki.
Mutum yana jin kashi a jikinsa idan bai sa ɗansa a makarantar da ta dace ba daidai da matsayinsa. Yana jin ya gaza wa ɗansa idan har aka kore shi a makaranta bai biya kuɗin makaranta ba. Yana jin kashi a jikinsa idan ɗansa ya kai shekarun balaga bai sai masa babur ba, ya kai shekarun da shi yana da mota kuma bai sai wa ɗansa mota ba. Yarinyarsa ta zo aure bai mata kayan gara na kaza ba. Yana da damar da zai fita yaronsa ya kai yaronsa Dubai, a je Europe, a je ina, bai yi wa ɗansa wannan ba. Yana gani ya gaza wa yaron, yaron bai sake ba. Amma ba ma jin damuwa, ɗanka ya yi sallah da safe yau, ɗanka ya je makarantar Islamiyya, da ya je makarantar Islamiyya suna faɗa da malamin Islamiyya, bai kawo hadda ba, an masa bulala. Tsakani da Allah, da ka zo me kake cewa? Tun yana cewa ina ce kaji irin malaman. Inda zai je makarantar boko akan an kai ɗansa ya yi lattin minti 30 kaɗai an kulle gate an hana ɗan shiga, wallahi sai dai ya rubuta apology ya tura makarantar a bada haƙuri ko ya bada tara saboda an ƙi bin ƙa'ida. Amma in makarantar Islamiyya ce zai iya zagin malaman kaf, ce duka ma suke ba a koyarwa. Saboda dukkan damuwar mutane yanzu abubuwa material ne kawai, material. Saboda haka kana sa ɗanka a wata harka ta material, kaga za ka yi sauri ka cire shi ka kai shi inda za a samu standard, amma baka damu da standard ɗin addini ba. Don Allah yara ba za su lalace ba? Sannan galibin idan ka ga mutum ya kira ɗansa yana masa faɗa, yana masa nasiha, to ka tsaya ka kula da duniya ne fa. How to make money, how to establish yourself, how to become who and who. Shine duk yawanci in ka ga mutum yana jan ɗansa a jika, yana koya masa abubuwa ne na yadda zai zama wani abu a rayuwa. Amma nasiha akan ka san sahabi ne, irin wannan ya kamata ya zama maka role model. Yanayin rayuwarka, yanayin maganarka, yanayin kaza. Na ji a wurin wa'azi an ce kaza. Mutum zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi ko ina a duniya, ya nuna masa abubuwa na fashion da waye ya yi da sauransu, amma ba za a taɓa samu ko sau ɗaya ya ji wani wa'azi ya masa daɗi ya tura wa baban ba. Ta yiwu akwai matashin da shi bai taɓa jin babansa ya yi referring ɗin wani abu na addini gare shi ba kwata-kwata. Ya tura masa wani karatu ko ya ce akwai wa'azin wane, shi zai jefa, amma ba zai sa 'ya'yansa su yi ba. Kuma yana son an je lahira, wallazina amanu wa taba'atum zuriyatun alhaqna bihim, a ɗebo 'ya'yan shi ma a kawo su aljanna. Haka aljanna take. Tsakani da Allah, yanda muka damu da mu gina 'ya'yanmu a duniyance, haka muka damu da 'ya'yanmu akan addini? Shi yasa abubuwa ba za su taɓa mana kyau ba wallahi.